فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك إنقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau insha Allah za mu fara tafsirin suratul Nur. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Na'am. Suratul Nur. Wannan sura tana ɗaya daga cikin suwar madaniya, surorin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan yayi hijira zuwa Madina. Wannan da ijma'in malamai babu wanda ya saba akan cewa sura ce madaniya. Ana kiranta da suratul Nur saboda an ambaci wannan lafazi na an-nur, ma'ana haske a cikinta, kuma an maimaita ambatansa, kamar inda Allah ya ce Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat, sannan ya ce nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha, sannan ya ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To haka nan ambatan haske yayi ta maimaituwa a ciki, wanda daga nan ne aka ɗauko wannan suna na an-nur. Kuma duka littattafai na masahif da na tafsiri da na hadisi ba su ambata mata wani suna ba banda wannan. Wannan shine suna ɗaya da ake kiranta da shi. Idan muka duba za mu ga haske da yake cikin wannan sura, yayin da wannan sura take wato gyara zukata ta hanyar kyakkyawar tarbiyya, wanda wannan gyara zukatan da tarbiyya mai kyau da kamun kai shi yake sa a samu hasken zuciya. Idan babu kamun kai, babu kyakkyawar tarbiyya, to zuciya duhu take yi. Saboda haka ya zanto sunanta ya dace da abin da take ɗauke da shi na bawa al'umma tarbiyya mai kyau. Haka nan za mu ga ambatanta da wannan suna ya zo a cikin wasu hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Sa'id ibn Jubair, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi ne mai tsawo wanda ya maganar waɗanda wato ma'aurata biyu da suka yi li'ani, kamar yadda zai zo mana a cikin tafsirin wannan sura. A cikin hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa fa anzalallahu azza wa jalla ha'ula'il ayat fi surati an-nur Wallazina yarmuna azwajahum, har zuwa ƙarshen ayoyin. Abdullahi dan Umar yake cewa fa anzalallahu haula'il ayat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi fi suratul nuri, a cikin suratul nur, ya kira ta da wannan suna suratul nur. Haka da Imam Muslim ya ruwaito daga Abi Ishaq ash-Shaybani, Sulaiman ibn Abi Sulaiman al-Kufi, yake cewa ya tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Abi Aufa, yake cewa hal rajama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taba jefe wani mazinaci da yayi zina? Qala Abdullah ibn Abi Aufa ya ce na'am, eh ya taba. To shine sai ya ce da shi, qultu ba'da ma unzila suratul nur am qablaha, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe mazinata bayan an saukar da suratul nur ko kuma gabaninta? Ashahid a nan kiran wannan sura da yayi da suratul nur, wanda wannan kuma tabi'i ne yake tambayar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babbar manufar wannan sura shine ambatan hukunce-hukuncen da suka shafi tarbiya da kamun kai, tsarkake zukata da samar da tarbiya ta gari a cikin al'umma, wanda wannan shine tubalin farko na ginin kowace irin al'umma, samar da kyakkyawar tarbiya a cikinta. Wannan sura ta tattauna batutuwa masu mahimmanci da dama. Ta tattauna, ta yi ishara zuwa ga tabbatar da cewa wajibi ne musulmi ya miƙa wuya ga hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala da ladubban da Allah subhanahu wata'ala ya koyar da shi na zamantakewa. Sannan daga cikin abin da ta yi magana a kansa akwai bayanin haddin wanda aka same shi ya yi zina ko aka same ta ta yi zina. Haka nan cikin batu na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sannan da yadda Allah subhanahu wata'ala cikin ayoyi masu yawa ya wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha daga wannan kage da munafukai suka yi mata da sharri da suka yi mata. Sannan cikin batutuwan da wannan sura ta taɓo maganar ladubba na neman izinin shiga gida, ko kuma in ana wani taro ana tattaunawa wanda yake son ya fita taron yadda zai nemi izinin fita daga wannan taro, da kuma magana akan kame gani, wato rintse, wato rage, ta kuma bayyana wato tona asirinsu. Hakanan sura ta taɓo batun alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai na cewa zai ba su halifanci a bayan ƙasa, kuma zai tabbatar musu da addininsu, zai kuma ba su tsaro daga duk abin da yake tsorata su. Sannan surar ta yi magana akan sifofin munafikai. Wani a dunkule abin da surar ta taɓo na batutuwa daga ciki, za mu ga tarbiyya ta zuciya da tarbiyya ta halayya, wanda samun kyakkyawar tarbiyya da tsarkake zukata da samun kyakkyawar tarbiyya ta halayya da ɗabi'u da zamantakewa tsakanin al'umma shi ke kawo gina al'umma, kuma kaga al'umma ta samu ci gaba, zukata za su yi haske, rayuwa za ta yi kyau. Amma da zarar aka rasa kyakkyawar tarbiyya a cikin al'umma, abubuwa suka taɓarɓare suka lalace, kowa yake yin abin da ya ga dama, kuma babu mai tsawatawa, babu mai hanawa, to wani al'umma ka yi mata kabbarar jana'iza domin ta gama mutuwa. Duk al'ummar da tarbiyya bata tsayo a cikinta ba, to wani al'umma ce matacciya. Za mu ga Alƙur'ani yana daga cikin abin da ya yi lokacin da Annabi ya yi hijira. Alƙur'ani ya himmatu ƙwarai da gaske ayoyin da suka riƙa sauka wajen samarwa da al'ummar musulmi tarbiyya, saboda ita ce al'ummar da za ta ɗauki gabarin isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka suna buƙatar tarbiyya mai kyau, da wannan ne za su iya cin nasara a cikin dukkan abin da za su tsaya domin sa na isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Kuma haka aka yi, wannan tarbiyyar da suka samu daga ayoyin Alƙur'ani da suke sauka da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba su, da ita ce suka yi garkuwa kuma suka samu cin nasara a cikin dukkan wani abin da suka tinkara. Babu wani tudu.
Haye shi ba. Da haka ne suka yada wannan haske har ya zo gare mu. San ta ci gaba, to sai sha'anin tarbiyya ya zama shine farko cikin abubuwan da za ta yi. Ba wai kawai a riƙa cusa wa mutane karatu ba, a riƙa cusa wa yara karatu amma ba tarbiyya. Idan ya zanto karatu ake bayarwa ba tarbiyya, to wannan karatu ba zai yi amfani ba, ba zai yi amfani ba, kuma za a samu al'umma ta gari ba, ba za a samu shugabanni na gari ba, ba za a samu waɗanda za su yi kishin al'ummar su, su yi kishin ƙasarsu ba. Sai wani kowa ya tashi son zuciya ya cika masa zuciya da sanya abin da yake so. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da lafazi irin wannan da bai ba wata sura alƙur'ani da aka buɗe ta da shi. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Allah ce suratun anzalnaha, wannan sura ce da muka saukar da ita, wa faradnaha, muka farlanta, muka wajabta hukunce-hukuncen da take suke cikinta, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta, la'allakum tadhakkarun, domin ku azantu. As-sura, abin da ake nufi da sura shine wani wato tarin ayoyi ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, wanda suke da farko suke da ƙarshe. Duk sura za mu ga cewa wasu ayoyi ne, ƙunshin ayoyi ne waɗanda akwai farkon sura, akwai kuma ƙarshenta. Sura 114 da Alƙur'ani ya ƙunsa. A kalmar sura takan zo da hamza a ce sura, takan zo kuma babu hamza a ce sura. Idan ta zo da as-su'ur, wato da hamza, yana nufin sauran abu. Kamar a littattafan fiqhu za ka ga ana su'urul kalbi, su'urul hirri, wato sauran abin da dabba ta sa baki ta sha sai a kira shi su'ur, wato baqiyatu shay'i. Da haka duk abin da mutum ya sha ya rage sunan shi su'ur a harshen Larabci. To kaga a nan an kirawo sura da wannan suna sura. Idan ka lura da waccan kalma ta saura, wato kowane abu, kowane ɓangare, wani ɓangare na Alƙur'ani, to sauran abin da yake cikin Alƙur'ani ne. Wato duk wani ɓangare da zaka samu na Alƙur'ani, to wani ɓangare ne, wani abu ne daga cikin shi wannan Alƙur'ani. Haka nan ana danganta kalmar ha'ila zuwa ga sur ba tare da hamza ba, wanda a lugha tana nufin aljama'a, domin kowace sura ta tattari jama'atun min al-ayat, wani gungin ayoyi, ko kuma daga sur ne wanda yana nufin bango, bango, don kowace sura wato ita ce take kewaye ayoyin da suke cikinta, don haka ake kiranta sura. Da sauran dai bayanai da malamai suka yi wajen danganta wannan kalma ta sura da kuma ma'anarta a lugha. Allah ce suratun anzalnaha wa faradnaha. Faradnaha qira'a guda biyu mashhuriya. Akwai faradnaha bitakhfif, faradnaha bitakhfif wanda ita ce qira'atul jumhur. Mafi yawancin makaranta alqur'ani cikin qurra'u ɗin nan guda 10 sun karanta ta ne bitakhfif. Faradnaha, faradnaha shine alzamna al'amala biha wa aujabna al'amala biha, mun wajabta yin aiki da abin da yake cikin ta. Faradnaha ay faradna al'amala bima fiha min alwajibat wal huquq. Allah ya farlanta aiki da abin da ta kunsa na wajibai da haƙoƙi. Akwai ƙira'ar Ibn Kathir da Ibn Amir da Abi Amr, su kuma sun karanta ta bi tashdidin ra, farradnaha, farradnaha, farradnaha ay farradna fara'idaha, an kamar an shafe mudaf din. At-tashdid a nan ko dai yana nuna ƙarfafa faralin, wato farali mai ƙarfi, mun farlanta, mun wajabta hukunce-hukunce masu ƙarfi. Wannan tashdidin yana nuna ta'kid, ta'kidul ijab, wajabci ne mai ƙarfi. Ko kuma a'a, ana ishara ne zuwa ga adadin abubuwa na farilla da dama da ta ƙunsa, shi yasa aka kawo wannan tashdidi wanda yake nuna takfir, wanda yake nuna yawa.
Saboda kamar Allah yana cewa mun farlanta farillai masu yawa a cikinta, ko kuma abubuwan da aka farlanta ya shafi mutane da yawa, ya shafi mutane kashi-kashi, saboda haka aka yi shadda ta farradnaha. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa mun saukar da hukunce-hukunce masu yawa, fardan ba'da fardin, farilla bayan farilla. Mun kuma yi bayanin su daki-daki, mun yi bayanin abin da yake umarni ne, mun yi bayanin abin da yake hani ne, mun yi bayanin abin da yake haddi ne, duk mun yi bayanin sa a cikin wannan sura. Suratun, malaman lugha, wasu daga cikin malaman lugha suna cewa wannan khabar ne li mubtada'in mahzuf, akwai mubtada din da aka shafe, kamar Allah ya ce hadhihi suratun, wannan sura ce, yayi ishara zuwa ga ita. Wannan ishara din kuma kamar a ce ga ta nan a gaban ku kuna gani, an yi ishara an saukar da ita, nuzilat manzilat al-hadir wal mushahad, kamar ga ta nan kana gani yake ce maka wannan sura ce. Ko kuma ya zama na khabar ne li mubtada'in, mubtada ne li khabarin mahzuf, wato mimma yutla alaikum suratun anzalnaha, mimma yutla ko fima auhayna ilayka ya rasulullah suratun anzalnaha, ya zama na wato mubtada ne na khabar wanda aka shafe shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wannan sura ce da muka saukar da ita, muka yi bayanin wajiban da suke cikinta, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, sannan muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta. A cikinta muka saukar da ayoyi waɗanda suke a sarari a fili ga dukkan wani wanda ya tsaya yi tunani akan su zai fahimci abin da suke kunsa na bayanan hukunce-hukunce. A nan za mu ga an maimaita kalmar anzalna har sau biyu, suratul anzalnaha wa faradnaha, sannan aka sake cewa anzalna fiha ayatin bayyinat. Duk da cewa anzalna ta farko da an saukar da sura, to ayoyin ta ma ai kaga duk suna cikin abin da aka saukar. Tunda ayoyin nata ai su ne surar, ayoyin da ta kunsa su ne surar. To aka ce suratun anzalnaha, sannan aka ce wa faradnaha, sannan aka sake cewa anzalnaha. To maimaitawar a nan malamai suka ce li ibrazil inayati bi sha'niha, dan a fito maka da cewa wannan fa sura tana da muhimmanci, shi yasa aka sake maimaita anzalnaha din har sau biyu dan ka fahimci girman sha'aninta. Sannan baya ga haka, wasu daga cikin malamai suna cewa abubuwa guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara. Na farko, a farkon surar Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi hukunce-hukunce da nau'uka na haddi-haddi daban-daban da Ubangiji ya ambata a cikin surar. Wannan shine farkon abin da aka ambata na anzalnaha wa faradnaha. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinta ya saukar da bayanin wasu ayoyi suke tabbatar da cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, wato dalilan da suke tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wata'ala shine ma'anar wa anzalna fiha ayatin bayyinatin. Saboda haka sai aka rufe ke raba shi da jahilci. Abu ne mai mahimmanci hankalinka ya zo a kansu. Sannan mu duba mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da zamirul al-mu'azzim nafsuhu, zamirul jam' lil mu'azzim nafsihi, inda ya ce suratun anzalna, muka saukar, bai ma ce na saukar ba, sai ce muka saukar. Ya jingina ta zuwa ga lamirin da yake nuna girmama kansa don ya jawo hankalinka ka fahimci girman surar. Sannan baya ga haka ya dangana saukar da surar zuwa gare shi har ila yau, zuwa gare shi tare da cewa kowace. Sannan aka yi amfani da fi'ili madi, aka ce anzalnaha, muka saukar da ita, a yayin da take sauka bata gama sauka ba, ai farkonta ne, amma Allah ya nuna kamar ma an yi an gama, kamar an yi an gama, dan ya nuna maka cewa a sura ce mai muhimmanci, ka tsaya ka lura da ita kuma ka ɗauke ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don waɗannan ƙara'in ne, alamomi ne da suke nuna girman sha'anin ita wannan sura, suratul Nur.
Allah ce la'allakum tadhakkarun wa la'allakum wa azantu da irin abin da yake cikin ta na ayoyi, kuma ku yi aiki da irin abin da ta kunsa na hukunce-hukunce, sannan ku sifantu da abin da yake cikin ta na ladubba. Sannan Allah ce azzaniyatu wazzani, ka karanta? Allah ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azzaniyatu mace mazinaciya, wazzani da namiji mazinaci idan sun yi zina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku game da su a cikin hukuncin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billah, in kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma wata jama'a, wata ƙungiya ta mu'minai su halarci lokacin da ake musu haddi, lokacin da ake musu azaba. Allah subhanahu wata'ala ya fara bayani da hukuncin azzaniyatu wazzani, wato hukuncin mazinata waɗanda suka yi zina kuma aka same su dumu-dumu a cikin wannan laifi na zina aka kama su. To Allah ya fara batun hukuncinsu. Allah ce azzaniyatu wazzani. Ubangiji subhanahu wataala yana iya cewa azzani kawai, azzani din ta shiga. Galibi Ubangiji subhanahu wataala a wasu wurare daban-daban yakan yi umarni ga namiji, amma mace ta shiga. Wa aqimus salata wa atuz zakata, da namiji da mace duk sun shiga nan. Ba a ware mace da ambato ba ko da umarninta nata na kanta. Amma a nan sai aka ambaci azzaniyatu din, kuma aka sake faɗar azzani dan a nuna maka cewa maganar ta fashafi kowa, ya kamata kowa ya sa kunnensa ya saurara. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a wajen sata ce as-sariqu was-sariqatu was-sariqu was-sariqatu faqtu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Aka ambaci barawo da barauniya. Wasu daga cikin malamai suka ce watakila an ambace su dube, kowa aka ambace shi, aka ce azzaniyatu wazzani, dan kada a ambaci azzani din shi kadai ba faɗi azzaniyatu ba, wani yayi tsammanin cewa hukuncin bai shafi azzaniyatu din ba, a ce ai shi yake zina, ita shi hukuncin ya shafa, shi yasa ma aka ce azzani ba a ce azzaniyatu ba. To dan kada wani ya zo ya kawo wannan rudanin, sai aka ambaci duka biyun ma baro-baro, duk da faɗar ɗayan ya isa ya ƙunshi ita matar, faɗar namijin ya isa ya ƙunshi ita matar, amma saboda kada a samu ɗan rudu ya zo ya ce ai hukuncin namiji kaɗai ya shafa, musamman irin 'yan matan nan masu 'yancin mata, ce ai shi ya shafa shi kaɗai, irin 'yan feminist ɗin nan, feminism. To ana iya samun wasu 'yan rigima, sai alƙur'anin ma bai ce idan an yi zina da mace ba a hukunta ta, namiji kawai aka faɗa, azzani kawai aka faɗa, ita ai mai rauni ce, yaudarar ta yayi, rudar ta yayi, ya wayo yayi mata waye waye waye, sai a janye ta. To Allah da yake ya san zukatan bayansa, ya san kuma abin da zai zo nan gaba, saboda haka sai ya ambace ta, ita ma ya fara faɗa, sannan ya ambaci namijin. To me yasa aka fara faɗarta sannan aka faɗi namiji? Ce azzaniyatu wazzani, mace mai zina da namiji mai zina idan suka yi zina. To malamai suka ce Ummul aba'isin faruwar irin wannan zina din, saboda ita ce za ta fito ta caɓa kwalliya cikin maza, ta zo tana karereya, tana murguɗa magana, tana waye tana waye, har ta rinjayi zuciyar wani, shi kuma ya auka mata ko ya neme ta da lalata. Suka ce to wannan shi yasa aka faɗe ta, inda ba ta yi abin da zai ja hankalinsa ba, wataƙila ma bai san ma da zamanta ba, amma ita ce ta riƙa yin abubuwan da har ta tayar masa da sha'awa, shi kuma ya neme ta da zina. To shi yasa aka ce a gabatar da ita, shi yasa aka gabatar da ita ambato, saboda a nuna musu cewa ita mace kamata yi ta zanto tana kame kanta, tana sitirta kanta, Ta suturta kanta, don ita aka sani da suturci kai, ba ɗa namiji ba. Kuma wasu daga cikin malamai suka ce har ila yau kuma har in aka duba za a ga zinar mace ta fi abin kunya, dukansu abin kunya ne, da namiji da mace kowa ya yi zina ya yi abin kunya, amma ta mace ta fi zama abin kunya, domin ita ce za ta iya yin ciki, ita ce za ta rasa budurcinta, ita ce za ta rasa mai aurenta, duk wasu matsaloli za a fi bayyana a tare da ita sama da ɗa namiji. Saboda haka kaga ita ya kamata a fi jan hankali fiye da ɗa namiji, wanda dukkaninsu waɗanda za a ja hankalinsu ne akan cewa su guji wannan mummunar ɗabi'a, amma a tare da ita abin kunya ya fi bayyana. Ita ce take da ‘yan uwa waɗanda suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana, sun sa wato sun tsare mata mutunci, sun ga cewa bata faɗa cikin abin nan ba. To har ta faɗa kaga abu yayi muni ƙwarai da gaske, shi yasa aka ambace ta da farko. Sannan wasu cikin malamai suka ƙara da cewa har ila yau a lokacin da ayat take sauka, wato cikin al'ummar Larabawa ta wancan lokaci, zinar matan ta fi yaɗuwa sama da ta maza. Saboda haka akwai karuwai baja-baja a cikin al'ummar Larabawa, har ma gidaje gare su sukan sa tutoci a gaban gidajensu don su nuna wa baƙi cewa nan gidan karuwai ne. Amma babu gidan karuwai maza sai na mata. Saboda haka cutar lalatar ta fi bazuwa a cikinsu a wancan lokacin, kuma an fi saninsu da ita. Har ma a lokacin ba ai ba a samun gidan na maza a shawo, sai dai gidan mace a shawo, sai dai mata. Saboda haka ambatansu a nan yana da muhimmanci ƙwarai, saboda abin ya fi bayyana a tattare da su sama da maza. To wani zai ce to amma ya a wajen maganar sata aka fara faɗan namiji, wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma jazaa'a bima kasaba nakalan min Allah. Barawo namiji da barawo da mace ku yanke musu hannayensu. To aka ce ai ta sha'anin sata abu ne na ƙarfin hali da ƙarfin jiki da rashin tsoro da dakiya. Wanda aka fi sani da wannan ko shine namiji, shi yafi rashin tsoro, shi yafi taron aradu da ka, shi yafi kundumbala fiye da mace. Saboda haka shi ya kamata a fara faɗa, yasa samun sa a cikin maza ya fi yawa akan mata. Yasa za ka ga yan kidnappers, dai zuwa yan kidnappers maza ne ko mata? Maza ne. Saboda abin da za a riƙa ɗauki bindiga bindiga, adda, waye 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 da sauransu, kayan makaman faɗa. To kaga duk wannan ba sha'anin mace ba ne. Saboda haka sai aka fara da namiji a can, aka ce wasariqu wasariqatu, barawo da barauniya. Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk wanda ya zina, mace ne ko namiji, idan ya zamanto ɗa ne ba bawa ba, sannan kuma ya kai munzalin balaga, ba yaro ƙanƙani ba, sannan suka zanto ba waɗanda ba su taɓa yin aure ba, to hukuncin su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikinsu da shi da ita kowa a yi masa bulala 100. Saboda haka sai waɗannan sharuɗan sun tabbata, sannan hukuncin bulala 100 zai tabbata. Na farko ya zanto su zanto ‘ya'ya ne ba bayi ba. Idan bayi ne za a yi musu fa nisfu ma ala al-muhsanati min al-azab. Baiwa ko bawa za a yi masa bulala 50 ne ba 100 ba. Nan fajlidu kulla wahid minhum mi'ata jalda. Saboda wannan 100 aka ce. Saboda kaga hukuncin ba na bayi ba ne. Su bayi Allah ce rabin abin da za a yi wa namiji za a yi wa bawa ko baiwa. Sannan kuma su zanto bikirai ne ghaira muhsanai, ba waɗanda suka taɓa yin aure ba ko suke da aure. Idan waɗanda suka taɓa yin aure ne hukuncin su daban, ba wannan ba ne, hukuncin su rajimu ne. Saboda haka sai ya zanto abin da ne, sannan zama balagaggu ba yara ƙanana ba. To idan waɗannan sharuɗan suka cika, to shine fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, ko ya masa bulala 100. Bulala 100, wanda ya nuna cewa bulala 100 za a yi, 100 za a yi. Ba wai kawai a wasu suna cewa ana iya haɗa bulaloli guda 100, a haɗa bulaloli guda 100 sai a yi bugu ɗaya, kaga masa bulala 100.
Akwai athar da bai wanda ya kawo al'alusi a cikin Ruhul Ma'ani cewa Sayyidina Ali ya yi ma wani bulala mai kai biyu, zai masa bulala 40, wato zai masa 80, 80 da jalda ƙazafi zai masa 80, sai ya samu bulala mai kai biyu sai masa 40. To wasu suna cewa ana iya yin haka ko da za a samu mutane guda 100, kowa a bashi bulala, kowa ya shauɗa masa. Duk da cewa wannan ya sha bamban, wanda za ka iya cewa bulala 100 ce. Idan zan mutane ne guda 100, inda zai yiwu su samu iya da kowa ya daka, to a lokacin bugu guda kowa ya shaɗa masa, ce to an samu 100 ɗin. A nan ba ana nufin sai an iya gane ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba. Tunda tare suka buga masa, kaga ba gane ga bulala ta farko, ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba, amma dai ka san cewa su ta kai 100. To wasu suna cewa idan ya zanto mutumin da aka samu da wannan laifi mai rauni ne ƙwarai da gaske, wataƙila ma wani wanda yake fama da rashin lafiya ne, amma saboda fitina aka kama shi yana zina, wanda aka ce za a zage a yi masa bulala 100 mutuwa zai yi. Wasu suka ce sai a yi masa irin wannan a har hada a har hada, ko a yi masa sama sama yadda dai ba zai mutu ba. To amma bi'ata jalda, fajru kullu wahid minhuma bi'ata jalda, yana nufin cewa sai ta kai 100. Sannan kuma aka ce kullu wahidin minhuma, kullu wahidin minhuma, dan kada a zaci cewa da a ce fajriduhuma, kila ce fajriduhuma mi'ata jalda, a ce su biyun za a raba wa bulala 100, wani a mai 50, wani a mai 50, tunda a ce fajriduhuma, to sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Saboda kowa zai tashi da ɗarinsa cif cif, ba rage ko ɗaya. Allah subhanahu wataala ce fajlidu, aka yi amfani da kalmar jald, ba ce fadribu kulla wahidin minhuma, sai aka ce fajlidu, domin lafzin jald yana nuna cewa a yi masa bulalar da zai ji raɗaɗinta a fatan jikinsa, duk da ba a yadda a faffasa masa jiki ba, ba ce aka yi a faffasa masa jiki ba, amma a yi masa bulalar da raɗaɗinsa zai ji ta a fatan jikinsa. Shi yasa aka yi amfani da kalmar aljald. Kuma kada dukan ya wuce fata, kada ya kai ga fasa jiki ko ya da ba zai wuce raɗaɗinsa ya wuce saman jikin fatarsa ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar aljald, ba ya amfani da kalmar ad-darbu ba, ba a ce fadribu. Allah subhanahu wata'ala ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowa ai masa bulala 100, bulalar da zai ji zafinta, da zai ji zafinta. Shi yasa aka ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada ku tausaya. Maganar kada ku tausaya ya nuna cewa za su ji raɗaɗin ciwon. Jira ku tausayi ba zai zo ba sai idan ka kula cewa wanda kake duka yana jin zafi. Kalmar fala ta'khudh, jumlar fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah ya nuna cewa dukan da za a yi musu duka ne wanda yake bulala ce take moje, jal ne moje, wanda zai sa a ji raɗaɗinsa, a ji zafinsa. Za ka kada ku yi abin da za ku ce za ku yi musu ragi, ko an ce a 100, ce shi wannan a dubi mutum ne da yake mai kaza mai kaza, bari a rage masa, a dawo masa da 80 ko 70 ko 50. To dole su cika 100 cif cif. Wannan shine abin da ya wajaba. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillah. Ce fi dinillah, dinillah ana nufin fi hukmillah. Aka kira hukuncin Allah da addininsa don a nuna maka cewa yinsa ya fi naka, arhamur rahimin ne. Sai aka danganta tausayin yadda hukuncin Allah ba, wannan shi zai sa a samu gyara, shi zai sa a samu gyara a cikin al'umma. Za su riƙa yin laifi ana cin tausayin su, to kuma rayuwar lalacewa za ta yi.
Al'umma ɓacewa za ta yi, tunda kowa ya tashi zai yi gaba gaɗi, ba zai ji tsoro ba, saboda ya san cewa za ta yi da zai irin laifi wannan, amma kuma shiru ba za ka ji cewa an masa hukunci ba, ko ma ka ji cewa ya yi firi. To wannan rashin hukunta masu laifi ya ba wa wasu waɗanda ba su ma san laifin ba, amma rashin hukunta masu laifin ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su ƙarfin hali, suka samu courage, su ma suke yin laifi. To shi yasa addinin Allah ba a yarda mutumin da haddi wato hukunci har ya zo gaban mai shari'a ba a ce wannan a ji tausayinsa a ƙyale shi ka a hukunta shi. Na'am, ana iya masa watakila hukunci mai sassauci, amma dai ba a ji tausayinsa ba, a yaye masa, a kware masa wannan hukuncin gaba ɗaya. Saboda haka suke cewa in dai hukuncin haddi ya zo gaban shugaba, to baya halatta kuma a ce a yi afuwa. Ba magana afuwa, wataƙila kafin ya zo wajen shugaba shi kenan, amma in har aka kawo shi gaban shugaba, gaban alƙali, to kuma maganar afuwa ta tashi. Maganar a yi afuwa ta tashi, tunda har an same shi da wannan laifi da ya kai haddi. Muna maganar laifin da ya kai haddi, kamar mutumin da ya wani ƙazafi ko ya sha giya ko ya yi zina, za a tsayar masa da haddi, ko ya yi sata za a yi masa haddi. In har an je gaban alƙali ko gaban shugaba laifin ya kai gabansa, to ba maganar afuwa. Shi yasa hadisin al-Makhzumiyya, wata mata a Makka da ta shahara ta karɓi kayan mutane aro, sai ta yi runtu, da haka take sace wa mutane kayansu, sai su karɓa, amma kuma sai ce ita ba ita bace, bata karɓa ba. To ta dame mutanen Makka lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin abin nan ya Fathu Makka, a lokacin ka zo aka gaya masa cewa ga wannan mata ga abin da take yi, ta damu mutane. Banu Makhzum a Makka kabila ce mai ƙarfin gaske, ta ce kabilar su Abu Jahl, kabilar su Al-Walid ibn al-Mughira, kabila ce wacce take da ƙarfin gaske, suna da matsayi a Makka. Saboda ka taɓa su abu ne mai wahala. Saboda ka ta yi amfani watakila da zaman ta 'yar kabilar Banu Makhzum, ta riƙa yin wannan ta'asa, aka rasa kuma ya za a yi da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka gaya mata cewa ga wata mata tana mutane sata amma cikin dabara. Saboda haka aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce to aje yanke mata hannu. A lokacin ƴan uwanta suka taso akan cewa aje a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwanta mata. To shine aka ce aje a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ai ba wanda zai iya tunkarar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan magana sai Usama, saboda shine dan lelan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana son shi kamar yadda ya so babansa Zaid ibn Haritha. Haka je a same shi a gaya masa. Aka je aka same shi cewa to kaga kai ne hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kai Annabi yake so, yake ƙaunar ka, kaji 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 yar uwar mu ce ga abin da tayi amma tayi nadama, amma kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izinin aiki hannunta, ka je ka roke shi ko ya ai mata afuwa. Ya je ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ran Annabi ya ɓaci, ya ce atashfa'u fi haddin min hududillah, atashfa'u fi haddin min hududillah, zakan haddi daga cikin haddodin Ubangiji kake neman alfarma? Shi ne Annabi yayi rantsuwa a lokacin, ce wallazi nafsi bi yadihi law anna Fatimata bint Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Na rantse da wanda raina yake hannunsa. Annabi ya ce wallahi da Fatima yar Muhammadu ce za ta yi sata sai na yake mata hannu. Ya ce to haka abin ya kasance, Banu Isra'ila abin da ya halaka su kenan. Annabi ya ci gaba su da musu wa'azi. Ya ce idan mutum mara gata ya yi sata a cikinsu sai su yi masa haddi, amma idan mai gata ne ya yi sata to sai ya ƙyale shi. Ce to abin da ya halaka al'ummar da ta gabata kenan. Ce to wallahi ko Fadima ce ‘yata ta yi sata aka kawo ta gabana to sai na yanke mata hannu. Saboda haka suna cewa al-hadd idza wasala ila al-imam fala yajuzu radduhu ko fala yajuzu al-afu fihi, ba halatta ai afwa a kansa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi bulala ga wanda aka samu ko aka same su suna zina, aka kuma kama su dumu-dumu.
Turmi da taɓarya. Aka samu shaidu guda huɗu waɗanda kowa daga cikinsu ce ya gansu dubu-dubu cikin laifi. Ba ya gansu amma bai san me suke yi ba, a'a, ya gansu suna laifi dubu-dubu. Na ɗaya, na biyu, na uku, duk na huɗu duk suka ba da wannan shaidar. Ko kuma su da kansu suka yi itirafi, suka ce eh mun yi gaskiya gaskiya, kowa yadda ya yi. Ko kuma in mace ce ba ta da aure ba kuma baiwa bace da take da mai gida, a'a, haka kawai an ganta da ciki. Duk waɗannan hanyoyi ne da ake tabbatar da kama mai wacce mahaya dawakai suke amfani da ita wajen zaburar da ababen hawansu. Sannan kuma ta zama mai matsakaicin laushi, ba ƙirgi sosai mai abin da da an daki mutum jikinsa zai fashi, ba kuma wacce ke laɓo-laɓo ba wanda za a daki mutum ya yi dariya ma ko ya murmushi. A tsaka-tsaki ita ba kada a samu kuma wacce ke da wani ƙulli, wani ƙulli a jikinta. A sanda akwai wanda watakila zai ce a yi wa bulalar haka saboda mugunta, ce ai yaran da ya kula ɗan iska ne, bulalar da ake musu ma ba ta shigar su, a ɗan ƙuƙƙulle kanta. A'a, kada a ƙulle kanta, kada a yi mata kuma harshen damo. Wannan shine abin da aka sani ana yi zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuma sahabbai suka yi ijma'i a kansa. Amma gabanin Sayyidina Umar akan yi amfani da wani lokaci da hannu, wani lokaci da takalma, wani lokaci da abin da ɗin kowa ya ɗauko abin duka, wani ya ɗauko takalmi, wani ya ɗauko ƴar abin da ɗinsa, sandarsa, haka dai aka ɗan ƙwanƙwashe shi har ya zanto an masa bulalar haddi. Shi Uqba ibn al-Harith ya ce wa kuntu fi man darabahu. Haka nan Anas ibn Malik kamar da yake cikin Sahih al-Bukhari yake cewa jalada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi al-khamr bil jarid wan ni'al. Annabi yayi amfani da icen dabino danye, rassan dabino danye da kuma takalmi wajen yaba wanda aka samu ya sha giya, ya masa abin nan guda 40, bulala 40. Sai haddin giya bulala 40 a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar aka mai da shi bulala 80. A sannan minhum mi'ata jalda, ku yi musu bulala 100. So suna ganin za a yi masa bulala ne da kayan jikinsa, riga ce guda ɗaya ko kuma riga ce da wata a ciki, riga ce da wata singileta a ciki, suna ganin babu komai a yi masa a haka. Abdurrazzaq a cikin Musannaf da Ibn Abi Shayba sun ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu cewa an kawo masa wani mutum yayi abin da za a yi masa haddi, yayi masa bulala a jikinsa da rigarsa, ya masa bulala da rigarsa a jikinsa, bai cire masa riga ba. Haka nan Abdurrazzaq a cikin cewa ya ga Amir ibn Shurahil al-Sha'bi, Amir ibn Shurahbil kuma da rigar mutumin a jikinsa, bai cire masa riga ba. Saboda haka kaga za a iya masa bulala da rigarsa a cikinsa. Amma idan mace ce ita ba za a daman ba wanda ma zai ce a cire mata riga, saboda ita mace ana son ta zama a suturce take ko yaushe. Saboda haka in dai ba wata rigar kirki ta sa ba, to wani ko namiji ne ya saka wani rigar fata, ya ji za a kawo shi, aka kawo masa da gidansa ta rigar fata ya saka wacce za ta riƙa kare masa zafin dukan, ko kuma aka yi masa wani ciko a ciki, aka cike ta da wasu abubuwa yadda an dake shi ma kamar ba shi aka daka ba, to wannan ko mace ce ko namiji in akwai wannan za a cire. Ba za a yadda a dake su a jikin rigar fata ba, ba kuma za a dake su. Lokaci yayi, insha Allah gobe za mu tashi daga wannan gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.